Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Auren Sha'awa, kashi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Singleton room aka kai Hajiya Zainab. Bayan sun gama aikinsu a kanta, aka saita mata ruwa da jini yana shiga lokaci ɗaya. Iyayenta da ƴan uwanta sun kewaye gadon da take, sai kuka suke, ita kuwa sai mabuga take da kanta, cikin fitar hayyaci take sambatu. Alhaji Buba, ka cutar da ni, ka fifita karuwa a kaina, ka kawo min karuwa har gidana muna sharing ɗinka kamar zaman kishiyoyi. Silar haka ka jefa rayuwata cikin garari, Allah ba zai bar ka ba. A unconscious stage take, amma haka take tuttulo da hawaye. Wannan ya sa zafin jikinta ya ƙaru. Sauƙi sai na Allah. Hakan ya sa likitoci gaggawan ɗauko monitor suka mammanna mata tsakanin axilla, armpit da sternum, ƙirji. Duk dai aka mammaƙala mata wayoyin na'uran. Sannan an elevating bed ɗin, an ɗaga gadon kaɗan, kuma an manna oxygen a hanci, sai hohoniya take yi. A take dai na'urorin suka fara reading suna ƙara mai ban tsoro, suna rurrubuta sakamakon lafiyarta tun daga hawan jininta, ƙarfin numfashinta plus da oxygen saturation level ɗinta. Mahaifiyarta raɓewa ta yi a ƙona tana kuka tana mata addu'a Allah ya sada ta da manzannin sauƙi. Ƙanwarta ce ta kira babansu ta waya ta shaida masa yadda gaba ɗaya aka lalube musu ‘'yar uwa cikin na'urori da wayoyin lantarki. Tana kuka tana kiransa, ya zo ya yi mata kallon ƙarshe, sun san mutuwa za ta yi. 5 days later, bayan kwana 5, jikin Hajiya Zainab alhamdulillah ta samu sauƙi, ta dawo hayyacinta, sai dai she's anemic kuma jininta ya hau. Hakan ya sa aka ɗaura ta akan magungunan ƙarin jini da na hawan jini. Gaba ɗaya ta zama anxious, ta ji ta tsani rayuwarta da zama da Alhaji Buba. Ga shi tunda aka kwantar da ita ya yi tafiya, sai yau da ake sakan ran ba su sallama sannan ya dawo. Da sallamarsu ya shigo ɗakin. A nan ya riski rankatakaf danginta sun mayar da asibiti kamar gidansu, har da uwan da uban. Ransa ne ya sosu, ya san sun gama zubar masa da mutunci a idon likitocin asibitin da suke ganin ƙimarsa. Bai kalli kowa ba, don haka shi ma ba wanda ya kalle shi. Haka ya je gaban bed ɗinta ya riƙe ƙarfen bed, sannan ya rankwafa kanta kamar wanda zai mata kiss, sannan ya ce, "Ya jikinki, Hajiya Zainab?" Kau da kai ta yi ɗaya sashen ba tare da ta ce komai ba. Haka ya ja kujera ya zauna a gefenta, hannunta na kan cinyarsa ya wani matse, sai faman kiraye-kirayen waya yake a dole ga attajiri. Shi dai baban sai sa ƙannenta yake yi suna harhaɗa masa kayansu cikin wata jaka ya adana talaucinsa da tufansa, bai gigin kallon inda suke ba. Haka har likitan da zai ba su sallama ya shigo. Bayan sun gama wata gwaji da tambayoyi sai sannan ta buɗe baki tana ba su amsa. Haka likitan ya rubuta masu magunguna, ya ba su shawarar abinci da za ta dinga ci da zai ƙara mata jini da wanda za ta daina ci saboda daidaituwar blood pressure ɗinta. Girma da arziki suka rabu. Sai sannan baban ya ce, "Habiba, kamo ta mu tafi gida." Ai kuwa cikin rawar jikin mamanta ta kama Hajiya Zainab ta sauko da ita a gadon, ta duƙa tana gyara mata zaman takalmi a ƙafarta. Buɗe wagegen muryarsa ya yi, "Ina za ku mun da mata?" Banza suka yi da shi, hakan kuwa ya ƙona masa rai. Da sauri ya tashi ya je bakin ƙofa ya kange ƙofar da jikinsa. "Ba mai fita mun da mata." Cikin fututtukayen fuska irin na balagaggun tsofaffin nan ya je gaban Alhaji Buba ya hau tsiya. "Matuwa ne ba mata ba. Na ce matuwa ne ba mata ba. Ka ƙirga ko sai mun maka taron dangi mun ɓarar da kai. Ai ka sallami aurenka daga ranar da ka kawo abun nan asibiti." Saɓa kafaɗa ya yi cikin rashin damuwa. "Aikin banza, ke suka azabtar, yanda baki da jinin da a gida kike da ririta ki zan yi da cima mai kyau, amma bisu za ta ɓamɓara maki tuwo miyar kuka da shuwaka. Ƙarshenta in wuya ta ishe ku, ku da kanku za ku kira ni sulhu, ni kuma nan ne zan ja ku ƙasa."
Sai na nuna muku akwai tazara mai tsayin gaske tsakanin talaka da attajiri. Su dai haka suka raɓe suka fita, shi kam babanta sai jan masa Allah ya isa yake da azabtar masa da yarinya da tsananin haƙuri da ya yi. Daga asibitin gidansa ya koma, amma haka ya gama yin up and down cikin gidansa ba Zina ba labarinta. Duk da ya lura Zina bata cika bai wani ɗaga hankalinsa ba, a tunaninsa zai yiwu tana gidan Hajja Mina, don haka hakan ma da ya yi ya sa sa jin farin ciki. A natse ya yi wanka ya canza shiga ya tafi meeting da agents ɗin Dubai Goldsmith masu ƙera gwalagwalai da suka buƙaci haɗin gwiwar kasuwanci da shi. Kuma yau ne zai je ya zuba kaso 60% na ƙaƙaf arzikin da ya mallaka, don sun kwaɗaitar da shi akwai riba na ninkin-ba-ninkin kuɗin da ya zuba a cikin watanni 3 kacal. A gidan saukan baƙinsa na wajen gari suka sauka har bayan harƙalla ya kammala. Suka rubuta masa risitin shaidar kuɗin da ya yi depositing, suka haye shelikwaftan da suka zo ciki suka ware. Cikin farin cikin damfarar da suka yi mai tsokan gaske. Shi kuma daga nan ya wuce gidan Hajiya Mina ya kira ta ba adadi ta ƙi ɗagawa. Ƙarshe ya sa mai gadinsa ya shiga ya kira masa ita. Alhaji ai ba matsala, kuna gida ne ka shiga kawai, bata daɗe da shigowa gidan ba ma. A falon Hajja Mina kuwa kuɗi ne ta baza shi a saman kafet ɗin tsakiyar ɗakinta. Suna daga 20K sai 50K, duk na sallaman yaranta ne da aka bata kafin alƙalami ta watsa su wajen alhazai karuwanci. A natse take haɗa lissafin, ta ƙure sautin kiɗan Barmani Coge a MP tana rangaji da kai ta turo kallabi gaba tana aikin ƙidaya kuɗi. Tana kallon wayarta yana ringing amma ta kasa ɗagawa, ta rasa dalilin da yasa ta tsani Alhaji Buba gidan kuɗi. Ba zato ta ji an turo ƙofar, ai kuwa da gudu ta ɗage ƙasan kafet ɗin tana watsa kuɗaɗen a ciki ta maida ta zauna tana gyara fuska irin na marasa gaskiyan nan. Dariya ya saki, "Hajiya Mina, kina ji ina kiran ki kin ƙi ɗaga wayata ko? To ina amana ta?" Ɗuru-ɗuru da ido ta shiga yi kafin ta ce, "Wa kenan?" Kujera ya samu ya zauna sannan ya furta kalmar wash ya yi wata wawuyar hamma game da miƙa, "Zina mana, tunda Hajiya Zainab bata da lafiya ban samu zama ba ne shi yasa, to shine na dawo na ga bata gida, na san tana nan kuma kin ɓoye ta ne saboda ban kawo la'ada ba, wallahi ina sane tun ranar da kika haɗa mu ban baki komai ba, amma ai kece daga kin leƙo mota kin ga muna harka a ciki kika waske da gudu kamar wata sabuwar hannu hehe." Ya ƙare yana dariya game da sauke hulan kansa yana shafa talelan kansa da ke faman sheƙi. Zaro ido ta yo waje tana tuna ranar da ta gansa yana making love da Kadduwa a mota tana yana faman zumbuɗa mata gwatso. Murtsike ido ta yi da kyau kamar wawiya. "Alhaji, Ƙadduwar ce ta zama Zinatu? Ni yaushe rabona da Zinatu tun ranar da ka ba mu sallamar ƙarshe ban kuma ganin ta ba. Ina ta jiran ta ma ta zo ta karɓi sallamarta, sai dai na ji labarin an ganta da wani tsohon direban ka nan da kwanakin ya yi nacin son ta. Wai na ji ana raɗe-raɗin auren za su yi kuma a gidansa take kwana. Amma ni ba ruwana da ita, duk yarinyar da ta guje ni bariki sai ta ga alawadanta in a nan. Ni warki ne daidai ƙugun kowa. Sai ya gama mata wayo ya kwashe arzikinta da albarkar jikinta zai yasar da ita ai." Tunanin Alhaji Buba hutu ya tafi na wucin gadi. Sosai ya ɗauki Hajiya Mina mai matsuwar ƙwaƙwalwa, in ba haka ba sai wani soki burutsu take zubawa wai shi ne ke cin 'yar akuya a mota, yaushe aka yi hakan? Cikin tsokana ya ce, "Ai to yanzu tana gidan Abdul ɗin kenan." Gyaɗa masa kai ta yi tana ci gaba da bin waƙarta. Yaro sha ruwa ka kunna sigari, sama ruwa ƙasa ruwa, a haye sama ruwa ƙasa kuɗi. Ajiyar zuciya ya sauke. To ko zo mu je ki raka ni inda aka ce take saboda ta tafi mun da cikina kuma yanzu shi kaɗai ne fatana, ni aurenta ma zan yi. A ɗakin Abdul Zina ranta sosai yake a ɓace. A ɗakin Abdul Zina na zaune ranta sosai a ɓace, shi kuwa Abdul sai rawar jiki yake da ita.
Yau ya je ya siyo set ɗin akwatin, an bashi receipt, ga kayan turarurruka masu tsadan gaske, wai zai fara tara lefe. Yana ɗauke a gabanta yana nunnuna mata kayan, yana shaida mata irin bajintar da zai mata in aka fara biyansa albashinsa. Tunda karon farko kuɗinsa ya fi 150,000. Murmushi ta ɗan yi da aka ce bata mutu ba ta riski Abdul a matsayin masoyi, da babu abin da zai hana ta aure shi, amma yanzu sai dai inda rabo su yi wani rayuwar bayan shi ma ya mutu. Sosai take yabawa ƙwazonsa, tana ƙara basa ƙwarin gwiwa game da nuna masa kuskuren da yake aikatawa akan soyayya da mace da yanda zai gyara. Ya ji daɗin zaman su na yau fiye da koyaushe ɗin. Haka suka bararraje suna ta zuba hira ta ɗan gami da barkwanci. Ƙofar gida kuwa neighbour suka fara haɗuwa da shi, suke tambayarsa ko nan ne gidan da Zina da Abdul suke. Tamkar wanda aka sakar masa harshe kawai ya fashe musu da kuka. Eh, nan ne gidan da ta yi min ƙarfa-ƙarfa da shi. Ita ma ta kwanto muku ƙoron ko? Murmushi Alhaji Buba ya yi, ko ɗaya, cikina take ɗauke da shi. Dafa ƙirji ya yi, ciki kuma? Sannan ya wuce suka bi shi a baya yana mamakin yadda Alhaji Buba ya yi wa aljana ciki, tunda shi bai san fatalwa ba ce. Daga ɗaki knocking suka shiga yi ana yi, zura idon Zina ya kai mata har ƙofa ta gansu tsatstsaye suna dakon a buɗe musu ƙofa. A sarari ta ce, "Don't die from now." Waye ya yi tambayar a mamakance. Buɗe ka gani, neighbour ya bashi amsa. A hankali ya miƙe zai tafi ƙofar, sai dai da sauri Zina ta tamƙo hannunsa. A take ya ji wani shock mai kama da vibration, dan zai iya cewa sassan jikinsa bai taɓa gogan na junansu ba. Dakatawa ya yi yana kallon hannunsu a jone waje guda kafin ya ce, "Menene?" Kar ka buɗe. Mamaki ne ya kama sa, ko me yasa? Abdul ne fa, ki bari a buɗe mashi. A hankali ta fara sauke yatsanta ɗaya da biyu a ƙasanta har ta zame hannunta. To je ka. Take zuciyarta ya ji ta tsinke, me haka kenan? Da sassarfa ya nufi hanyar ƙofar. Da sauri ta ƙwalla masa kira, "Abdul!" Ɗas gabansa ya faɗi. Da gudu ta tako gabansa ta rungume sa sai hawaye shau shau shau. Ina son ka Abdul, ban son in rasa ka. Ka tsare addininka ka ji Abdul? Daidai nan Alhaji Buba ya girgiza ƙofar cikin haushin zuciya, a tunaninsa suna can suna iskanci ne. Za ka buɗe masu ko? A sanyaye ya ɗaga mata kai. Lamarinta ya kashe masa jiki. Sakin shi ta yi har ya ƙarasa bakin ƙofa ya kama handle ɗin ƙofar. Abdul, muna tare har muddin rai mafarki na. Wai meye haka Zina? Miƙewa ta yi ta buɗe net ɗin katifarta ta shige. Bye, na barka. Na barka kenan ai kuma. Kawai ta haye katifar ta kwanta. Sam ya kasa inda zai ɗaura maganganunta kawai shi kuma ya buɗe musu ƙofar suka shigo dukkansu. Ina Zina? Nuna masa katifa ɗin yayi da hannu ba tare da ya ce komai ba. Da sauri Alhaji Buba ya je ya yaye net ɗin. Ke Zina, wane cin amana kenan? Sai ki taho wajen yarona da cikina da nike azaban so. Wayam bai ga kowa ba. Juyowa ya kalle sa, to ina take kuma? Mamaki shi ma ya kama shi. Yayi nan suka fara birkice ɗakin har boxes ɗin auren da ya siyo sai da ya bubbuɗe ba ta ba dalilinta. Wani ƙwalla ƙara Abdul ya yi ya dafe kai tare da zubewa gwiwarsa. Zinat, kina ina? Waigowa Alhaji Buba ya yi ya kalli neighbour. Akwai hanyar fita ne bayan ƙofar da muka shigo? Girgiza masa kai yayi kafin ya ɗaura da cewa, wannan Zina fa ba mutum ba ce. Ni nan kun ji abin da ya haɗa mu. A take ya ba su labarin da yanda ta yi masa siddabaru kuma ta hana sa barin gidan kuma ya kasa faɗa ma kowa. Da sauri Hajiya Mina ta dafa kai kafin ta tuno abin da ya faru a ofis ɗin likita Ashraf. A'a Alhaji, bari ya yi kama da mutum. Zina ba aljana ba ne kamar yadda wannan bawan Allah yake tunani ba, fatalwa ce. Kuma soyayyar da Abdul yake mata a raye shi ya sa take bibiyarta da alkhairi ko bayan da ta mutu. Saboda a ranar da muka je zubar mata da ciki a asibiti, likita ya tabbatar min da ta mutu. Su dai ana magana sai ga ta ta shigo ta ƙaryata likita wai bata mutu ba. Kuma na ga likitan ya tsorata ainun, amma yanzu in muna son sanin gaskiya batun nan, mu je asibitin Dr. Ashraf. Duk fita suka yi zuwa wajen Ashraf. A asibiti Ashraf yana zaune shi da Nurse Rukayya ana zuba love, ta kawo masa list ɗin abubuwan da take so na shirin biki. Sallamarsa Hajiya Mina ya dakatar da su kafin ta take suna haɗa ido da Mina ya ga Zina na masa gizo.
Miƙewa yayi bakinsa na rawa yana tuna azaban da ta gana masa. Muryarsa na rawa, hawaye na gangaro masa yake roƙon su, "Wayyo Allah, don Allah."